Dan uwa, domin ganin yadda ake amfani da mouse akan wayar Android, sai ka biyo mu a cikin wannan bidiyo. Kamar da kuke gani, wayar mu ce Android ta kuma da mouse, kamar ka saka mouse na kwamfuta. Don haka za mu ajiye muku application ɗin a description, sai ku je ku download ɗin su. A yan kwanan kun ji ni shiru shiru, ba na saka muku bidiyo, don haka na roƙon ku da ku yi mun afuwa. Don haka insha Allah za mu ci gaba da kawo muku bidiyoyi. Na gode. Mu ce cikin tutorial ɗinmu na yau insha Allah. Ga wanda suke cikin wannan channel, idan har wannan bidiyo bai kamar, roƙon ka danna mishi like. Idan kana sabon wannan zuwa wannan channel, muna roƙon ka da danna subscribe. Don haka ba tare ɓata lokaci ba, na san subscribe ba zai kai ka wasu 'yan mintuna ba. Mu shiga cikin bidiyon kai tsaye. Yan uwa, kamar da ku gani akan bidiyon mu na farko wanda kuka ya fito intro ɗin wayar mu, intro ɗin bidiyon mu, nuna muku cewa yayin za ku mai da wayar ku da irin mouse na kwamfuta. A wannan lokaci ba sai ka sai mouse ba ko kuma ka sha wani wahala ba. An hito muku da wani application wanda zai dinga ba ku damar amfani da wayar ku ta hanyar amfani da mouse. So yayin amfani da wannan application, ana buƙatar ka kunna setting nan cikin shi. Don haka za mu nemo application ɗin kamar da kuke gani yanzu. So za mu ajiye muku shi a description, sai ku je ku downloading ɗin shi. Don haka bari na yi search ɗin shi akan wayana. Wannan shi ne. Da haka idan ka shigo, zai gwada maka wannan abubuwa guda biyu wanda za ka ba shi damar ka kunna su. So ga nan yana nuna mana mu kunna wannan settings ɗin, bari mu kunna. So mun kunna wannan settings kamar da kuke gani, kun gani. So kamar da kuke gani, kun gani ya tambaye mu bashi allow a wannan guri, sai mu kunna shi. Bayan mun kunna, sai mu yi baya. Bayan mu yi baya, kamar da kuke gani, kun ga mouse ɗin mu ya hau lafiya lau. Idan muna buƙatar mu shiga wani guri a wayar mu ba tare da shan wahala ba, kawai za mu yi amfani da shi ne. Kuna gani, misali bari mu gani, misali bari mu gwada shiga WhatsApp, ko kuma bari mu gani wani guri kamar mu shiga. So bari mu gwada shiga menu, wannan browsing ɗin tamu. Kamar yadda kuke gani, kun gani ta buɗe mana browsing lafiya lau. Idan muna so mu danna wani abu ba tare da ɓata lokaci ba, kawai za mu danna shi, kuna gani lafiya lau. To wannan shine amfanin wannan application ɗin. Mu haɗu a cikin wani sabon bidiyo namu, ƴan uwa. Mun gode sosai.